Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 59, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a cikin wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan shekaru 5, ni abin da yake ɗaure min kai shine babu fa abin da na mishi, kawai daga sama kamar saukar aradu na ji maganar ya saka min ita kamar tashin bom. Janan take faɗa cikin tsananin ƙunar zuci, ni kuwa me zan yi in ba sheƙewa da dariya ba? Na dinga ƙyaƙyatawa kar ba zan daina ba. Tana gefe na tana jefo min bama-baman harara, ita kuma sai da na yi ta ishe ni na gyara zamana ina kwashe ƙwallar da ta zubo min ta yi kwafa. Ba ki da kirki wallahi Naila, saboda ke kina da kishiya shi yasa kike sheƙa min dariyar mugunta, ni ma dan za a min. Na ɗaga kafaɗa tunda na ɗanɗana kowa ma ya ɗanɗana mana. Ke dalla ki kwantar da hankalinki, daina wani ɗaga hankalinki akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ita fa kishiyar nan wallahi gaba ɗaya fa mutane ne ba su gane ba, saboda kawai sun riga sun faɗa wa kansu ba abokiyar zama ba ce, amma da gaske abokiyar zama ce. Ke ni yanzu wallahi abban mama ko ta uku da huɗu ya ce zai ƙaro, zamana zan gyara kawai in ce Allah ya shigo da su gidan lafiya, ga fili ga mai doki, to ma wai a kaina za su zauna ne, wasu ayyukan ma za su rage min ƙarewa, ko ba komai kin samu rarar kwanakin girki, kin samu abokiyar tayin ayyuka da hira, kin sami 'yar tayin raino da hidimar gida. Sannan a ƙarshe wulaƙancin namiji ba zai ƙare a kan ke kaɗai ba, ya dinga raba rabi yana ɓata rabi ita ma. Janan ta kame baki ta ce, "Inna lillahi Naila, ke ce kuwa ko dai wata ce mai kama da ke?" Na yi murmushi na ce, "Shafa ki ji." Ta jinjina kai, Allah kenan kuma rayuwa kenan, babu abin da ta bari. Idan wani ya ce min akwai ranar da za ta zo ki sautausar da wani kina zaunar da shi kina mai bayani akan kishiya, ba zan taɓa yarda ba. Na gyaɗa kai a hankali, ko ni kaina ina mamakin kaina. A shekaru 5 ko 6 da suka wuce idan wani ya faɗa min cewa zan zauna in faɗi wani abin alkhairi game da kishiya, haƙiƙa da idan muka fara faɗa da shi babu wanda zai iya raba mu da shi sai Allah. Ban taɓa zata akwai lokacin da zai zo in so kishiya ba, in kuma ƙaunace ta ban taɓa ba. Daga zatona kishiya bala'i masifa ce wadda za ta kawo maka rashin zaman lafiya da kowa naka, wadda za ta kawo maka baƙin jini ta sanya maka cuta a cikin jiki da zuciyarka. Ashe duk rashin fahimta ce ta kawo hakan. A zatona ba ta nufar kowa da alkhairi sai sharri. Na yi zaton tana shigowa tunanin fitar da ni daga cikin gidan aurena za ta fara yi, sai na ga bambanci. Tabbas Anti Sailo ta yi gaskiya fa da ta ce ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Duniyar Allah mai faɗi ce, ba a rasa mutanen kirki a cikinta, kamar yadda ba a rasa abokan zama na gari a ciki. Ina ga na yi dace ne sosai Allah ya haɗa ni da wadda ban taɓa zaton zan haɗu da ita ba, ko ma dai menene ta dalilinta, sai ga shi ina kallon abokiyar zama da wani ido daban a cikin wani yanayi daban. Ta saka ni fahimtar cewa tsanar kishiya da na taso ina yi saboda ban yi dacen haɗuwa da mai halin kirki ba ne, wanda take ƙaunar zaman lafiya da zaman aminci da amana. Ramatu dama can halinta mara kyau ne, irin mutanen nan ne da dama can tun asali ba sa son wani daban ya raɓe su ko wani nasu, sun fi son komai ya kasance nasu ne kaɗai, ba sa son ci gaban kowa sai nasu. Saboda haka ne suke yin duk abin da suka ga za su iya don su ga cewa sun kawar da duk wani abu da zai zo ya shiga gabansu. Saboda haka ne suke ne son kishiya ko ɗiyanta ba sa so, baya cikin lissafinsu. Me yasa za ka so abin da ka san cewa ya fi ka matsayi a inda kake so ka ga cewa Ka fi kowa matsayi. Haka Rahima, haka ma Amira. Na fahimci cewa su irin mutanen nan ne da son zuciya da son kai ya musu yawa, shi yasa ba sa tunanin komai kuma ba sa tunanin kowa sai kansu. Ita kuma duniyar yanzu cike take da mutane masu son kai da son zuciya. 'Yan kalilan ne a masu son farin cikin wasu daga ci gaban wasu. Duk ban fahimci hakan ba sai a dalilin zaman da na yi da abokiyar zamana Hajara. Yanzu zan iya faɗa da alfahari na cewa ita ba kishiya ba ce, ‘yar uwa ce. Ta dalilin ta idanuna suka washe sosai har nake iya ɗauko uzurruka a kan dalilin da ya sa waɗanda na zauna da su a baya suka dinga yin abubuwan da suka yi ɗin, sai na ji na ɗan fahimce su, duk da cewa na ga rashin wayansu, tausayinsu ya fi rinjayata. Dama sun bi ta wata hanyar daban ba wannan ba. Dama ba su biye wa ruɗin duniya ba, shawarar abokan banza da baƙar zuciya ba. Dama sun bi ta hanyar da ta dace, dama sun so wasu daban irin rayuwar da suka so wa kansu. Wataƙila da yanzu muna tare da su cikin aminci kamar yadda muke zaune da Hajara. Kwanaki na ji cewa Amira ta samu ta yi aure da ƙyar bayan manema kusan shida na fitowa suna guduwa saboda zancen dalilin da ya sa ta bar gidanta na farko da suke ji sai da ya zama kamar ma kyautar da ita ma iyayen suka yi. Gidan mata uku aka kai ta, ita ce cikon ta huɗu. Ga tarin 'ya'ya. Hakan ya sa ni zama wani tunani, duk wata ƙauna da iyayenki za su nuna miki a matsayinki na 'ya mace, to da ta ɗan lokaci ce, dole dai gidan auren nan ne gidanki na har abada. To ke me amfani na shiga cikin rayuwar auren 'ya'ya? Me amfanin shiga cikin rayuwar auren 'ya'ya da iyaye suke yi bayan sun san cewa daga ranar da ka karɓi sadakinta, duk ta karɓi sadakinta, duk wata hidima nata, komai nata ya tashi daga ƙarƙashinsu ya koma ƙasan wanda ka aurawa? Ya kamata iyaye su buɗe idanunsu su ko kuma da kula da cewa cikin rayuwar auren 'ya'yan mata da suke yi, su yi babakere har su dinga ƙarfafa mata gwiwa akan saɓa miji. Hakan baya haifar da komai sai zubewar darajarsa idon 'ya'yansu da yaransu da mazajensu, wanda hakan zai iya kawo rabuwar aurensu daga ƙarshe. Kun ga an yi biyu babu kenan, tunda ba kowa ba ne zai iya zama da ya iya jurewa a dinga yi mishi wasa da rayuwar aure. Na sauke ajiyar zuciya a hankali ina kallonta na ce, baki kula da juyin da aka samu ba ne? Lokacin da za a min kishiya ni ma fa haka kika zaunar da ni kina min nasiha da ba da shawarwari. Ta gwada kai tana murmushi, ƙwarai an yi haka, sai dai ni ban taɓa zaton idan nawa lokacin ya zo ba za ki maida wa kura aniyarta ba. Na karewa falon ta kallo hotunanta da na mijinta da 'ya'yansa Abdulaziz kusan sa'an Muhsin da ɗan ƙanin shi Sultan sun mamaye falon. Shekaru 3 da suka wuce aka wa mijinta Almustapha canjin wajen aiki suka da Abuja. Tun daga nan muka ƙara haɗewa kanmu a haɗe yake sosai, musamman a wajen aikinmu ya zama ɗaya. Tare da ita muka yi masters ɗinmu a nan wani private university. Hajara ma ta shigo cikinmu, idan ka gan mu kamar wasu 'yan uku, babu mai cewa ita kishiyata ce. Kulsum ma ta auri wani ɗan kasuwar kayan masarufi, tana Kaduna abinta da ɗanta Suleiman. Na ce rayuwar kenan, haka take zuwar ma mutum abaibai cike da ban mamaki da ta'ajibi. Ta gyaɗa kai, na ce to yanzu ya ake ciki ne? Ta ce ni fa dama can ba hana shi yin auren shi bayan na ce mashi ne Allah ya sanya albarka. Kawai ina ta tunanin ta inda na gaza ne har yake tunanin kinkimo min kishiya ya kamun. Na ga dai babu abin da na rage shi da shi. Gyaran jikin nan duk ƙarshen wata ina sake yi. Wata rana ma kafin ƙarshen watan na yi ke ƙarewa ma BIP ce take mun fa. Ki duba fa yadda fatar jikina take taushi da laushi, a TT Square ne nake. Ta ƙarasa faɗa tana nuna min hannunta. Na matsa gefe guda ina hararar ta cikin dariya, dalla can matsa malama, Wai an faɗa miki waɗannan abubuwan suna hana maza ƙaro aure ne idan suka yi niyya. Kawai dai na san suna ƙara miki wata daraja idanunsu, musamman idan ita wata aka kawo miki ɗin ba ta san sirrin gyaran nan ba. Ta gyaɗa kai. Hakan ta tuno min lokacin da Hajara ta haifi Suhaima. Sai da ta kusa yin yaji saboda yadda ya dinga mata. A cewar ta ce mata yayi gaba ɗaya ta canja. Ya ce ta same ni in gaya mata yadda ake gyaran jiki idan aka haihu. Wanda hakan shi ya ɓata mata rai. Ni kaina na ji na tausaya mata. Sai da na same shi kuma na faɗa mishi hakan babu daɗi kuma bai dace ba saboda tsananin gyaran da na samu lokacin da na haifi Masin. Sai da yaya ya min kyauta mai girma. Sa'an ta Halima kuwa da Safatu sun sha godiya cikin daro. Sai da na zaunar da ita na fahimtar da ita muhimmancin irin abubuwan nan, duk da hakan ma dai tana ɗanyi ne kawai. Su ainihin 'yan boko ne, irin waɗannan abubuwan babu a cikin dictionary ɗinsu. Lokacin da ta faɗa min haka ba ƙaramar dariya na sheƙa mata ba. Kitso da ƙunshi ma musamman mai ƙunshi. Sai idan za mu je ni da Janan muke janta mu je. Mawuyaci ne ka ji faɗan mu ni da ita, idan ma ka ji ba a kan son zuciya ba ne faɗan. Abu ne zuriyan tsarkakakke ko kuma kawai saɓawa ta zaman tare yake kawowa. Wannan kuma dama haka ne, faɗa ne kuma faɗa ce kuma ta ma'aiki. Duk zaman da za a yi shi babu ire-iren samun saɓanin nan akwai alamar tambaya a cikin shi. Na ce ke dai kawai sai dai mu yi fatan Allah ya haɗa mu da na ƙwarai ne kawai, amma wani gyaran jikinki da wasu karairayarki babu abin da zai ɓalle ya hana, babu abin da zai hana shi. Ta ce gaskiya ne, Allah dai ya mana zaɓi mafi alkhairi ya kuma ba mu ikon zama da su lafiya. Allah ya sa mu cikin ibadunmu lafiya. Na ce amin. Tashi ta yi ta shiga kicin. Tana faɗin bari ta duba abin da ta ɗora a kan wuta. Ni kuma na ɗauki wayata na tura yaya da yake kan hanyar shi ta dawowa ta ƙasar Germany saƙon Allah ya kiyaye hanya. Shekara guda kenan da aka mai da shi manajan gidan jaridar Daily Trust. Alhamdulillah buɗi ta ko'ina muke samu. Tuni na haura matsayin da zan jira a yi min wata hidima komi girmanta kuwa sai dai in yi wa wasu ko babu aikin da nake yi. Yaya Bilal ya kasance miji ne mai tsananin kula da duk wata hidima ta iyalin shi. Janan ta fito da kwano a hannunta tun kafin ta ƙaraso ƙamshin daddawa ta tafarnuwa ya mun iso. Na ja yawo na haɗiya makwaci. Cikin da nake ɗauke da shi mai kimanin wata 3 ya sanya min tsananin son kwaɗayi da son ciye-ciye. Ta ajiye farfesun kayan cikin da na same ta tana dafawa a gabana. Na shaƙi numfashi da daɗin ƙamshi yana ratsa min har cikin kwanyata. Na ce kyawunta abin a ce har 'yar uwata za ta samu. Janan ta zauna a kusa da ni ta zuba farfesun a cikin madaidaitan plate. Ai fa komi 'yar uwa 'yar uwa. Na ajiye mata nata a microwave don na san kalar mitar da zan sha idan ban ajiye mata ba. Na yi dariya kin kyauta kanki kuwa na karɓi plate ɗin da ta miƙo min na fara ci. Ina cikin ci wayata ta yi ƙara hoton Hajara da aka ɗauka rungume da masu ya bayyana ne murmushi. Kin ga 'yar halas ɗin ba na ɗauka. Faɗa min ta yi ta tashi daga wajen aiki za ta biya makaranta ta ɗauko yara. Sai ta biyo nan ta ɗauke ni na ce mata sai ta zo. Muna 'yan hirarrakinmu har suka iso gaba ɗayansu. Yaran suka zo suka rungume ni. Na ɗauki Suhaima da take rarrafe na ɗora ta kan cinyata. Janan ta zubo wa Hajara da sauran yaran suka fara ci. Yaranta sun riga su ma sun samu hutu suna Kaduna suna gama muka fara haramar tafiya. Alƙasim da muke kira Papa yaro na mai kimanin shekara 3.5 ya ɗauki Suhaima ya fita waje da sauri yana cewa bari ya riga mu. Duk muka rufa mishi baya muna dariya. Janan ta rako mu har gaban motar Hajara don ƙaririyar Maybach GLS 650 shigen wace ba a jima ba da yaya canja mana su.
Ni tawa ruwan maroon ce mai duhu, tata kuma ruwan hoda mai haske. Na shiga gidan gaba ina zama, Fafa ya ɗora min Saima a kan cinya da ta mishi tumbuɗi, yana yatsa na fuska yana mitar shi fa shi yasa baya son ɗaukar ta. Ni da Hajara kam dariya muke ta mishi. Janan ta karɓi tishu a hannun Hajara da ta yago ta goge mishi gefen riga. Daga nan dai muka ɗaga mata hannu muka harba kan titi. Muna isa gida muka tura yaran ɗaki a kan su je su shirya kafin lokacin zuwa Islamiyya ya yi. Mu kam shirin tarbar mai gida za mu shiga yi, Hajara ta ce, "Yayi idan mun gama zan nuna miki wasu sababbin kayan ɗaki, kila waɗannan su yi, na ga suna da kyau." Na ce to shi kenan. Bikin Maryam yana ta matsowa, wannan shekarar za ta gama digiri ɗinta akan chemistry a ABU, tana gamawa kuma za a yi aurenta ba da jimawa ba. Ni da yaya Mudassir aka ɗora alhakin kayan ɗakinta, hakan bai dame ni ba ko kaɗan. Asali ma na ji daɗin hakan, ko babu komai an nuna mana cewa muna da wani gurbi a wajensu. Shi ya sa ni kuma na ɗaura Hajara aikin nema mana kayan ɗaki har ma da wasu daga cikin na kicin masu kyau na garari. Tunda fanninta ne, tana aiki da wani babban kamfani ne a nan Abuja, sukan zana abubuwa iri-iri, kayan ɗaki ne, gidaje, makarantu, masana'antu da sauransu. Akwai ainihin kamfaninsu da ke Saudi Arabia, shi yake ƙera ire-iren abubuwan da suka zana ɗin a sayar. Tuni magariba ta fara kawo kai lokacin da muka gama muka yi wanka muka cancaɗa kwalliya kamar masu zuwa fashion show. Dole Hajara ta koya min zana gira da yafa eyeshadow, haka nan nake shafawa duk da ba kowane lokaci ba. Amma kuma duk lokacin da na yi ɗin nakan sha yabo da kirari wajen wanda aka yi domin shi. Su ma yaran muka shirya su bayan sun dawo daga makaranta. Daga nan zuwa kowane lokaci yaya zai iya turowa, tun ɗazu Balarabe ya tafi ɗauko shi. Muka zauna a kan manya-manyan seats ɗin da ke cikin falon da muka canja, muna duba kayan ɗakin har dai muka tsaya a kan wasu jajaye da farare da suka mana. Ta ce za ta saka su a cikin oda, na ce mata to. Daga nan muka koma ɗakin mu muka yi sallah. Tun kafin gama na fara jiwa hayaniyar yara. Hakan ya tabbatar min da cewa mai gidan ya ƙaraso kenan. Ban yi gaggawar fita ba sanin cewa ba ni ce da girki ba, na san zai fara yin wanka ne kafin ya wuce masallaci sallah. Ina ɗakin a zaune ina karatun Ƙur'ani ya shigo, na mishi sannu da zuwa, muka gaisa ya wuce masallaci. Sai bayan sallar isha'i muka haɗu gaba ɗayanmu a falon shi muka ci abinci ni da Hajara, muka fara jidar kayan muna maidawa kicin. Bayan mun gama, Fafa da Muhassin kuma suka tafi ɗaukowa abbansu takardunsu na makaranta ya gani. Na zauna a gefen Fafa da yake gaban abbansu yana duba nashi takardun cikin gyaɗa kai, da yake yaron tabarkalla akwai ilimi, mawuyaci ne su yi jarabawa ya ci ƙasa da 90 a cikin 100. Bayan ya gama dubawa ya janyo yaron cikin jikin shi yana shafa kanshi ya ce, "Good boy, ka yi ƙoƙari sosai babana, a ci gaba da ƙoƙari ko." Yaron ya ɗaga kai cikin murmushi ya ce, "That's my boy," tare da bashi peck a kumatu. Yaron ya wani yatsa na fuska. Yayan yana ɗagawa ya sa bayan hannu yana goge kumatun shi ya ce, "Eh abba, ni da siyayen me za mu yi idan ba dariya ba?" Yaya ya kama kumatun shi duka biyun ya ja ya ce, "Babana, har yanzu baka daina jin ƙyanƙyamina ba ne?" Na shafa kan yaron ina murmushi, haka Allah ya halicce shi da son jiki da ƙyanƙyami. Ya mai da hankalin shi ga Mahasin da ta yi shiru a zaune tana kallon su cikin ɗan murmushi. Ita kuma kunya da kawaici ne da ita kamar me. Abin da wani lokacin nake cewa mai sunanta ta biyu ya ce, "Mama fa," ya ce, "ya ake ciki ne?" Awa ɗaya da kusan rabi yana ta hira ne da yaran nashi, ya ɗauko tsarabarsu ya kunce musu, kowa aka bashi nashi. Daga nan ne suka mana sai da safe kowa ya nufi ɗakin shi. Suhaima kuma tana kwance a kan cinyar yayan tana bacci.
Bayan tafiyarsu ne mu ma aka kunce mana tamu tsarabar. Kaya ne na ado iri-iri, dogayen riguna, takalma flat da heels da kayan su jikuna masu kyau da burgewa, turarurruka da sauran tarkace. Muka hau mishi godiya sosai. Ta ce, "Abban mama, mu kam kana shagwaɓa mu da yawa. Wallahi mun gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi mai amfani." Ya ce, "Ai ban muku komai ba cikin abubuwan da kuke yi min, haɗin kanku ma kaɗai ya ishe ni. Balle kuma tallafawar ku a gare ni da kulawar da kuke bani. Allah da ya muku albarka, Allah ya ƙara haɗe min kanku gaba ɗaya." Duk muka amsa da amin a tare. Abin da ke ƙara mana ƙwarin gwiwar kyautata mishi kenan, yaya baya ƙyashin yabon mu a ko'ina ne a gaban kowaye, sai dai idan ba mu yi abin da ya burge shi ba. Bayan mun zauna ya ce, "Yaushe yara za su samu hutun makaranta?" Na ce nan da sati 4 muke sa rai. Ya ce, "To ku shirya, umara za mu je gaba ɗaya har yaran." Muka kalli juna ni da Hajara kafin muka saki ihun murna muka dira jikin shi muna ihun murna da godiya. Aikin haji kan mun je shi babu iyaka. Mun fara zuwa ni da yaya muka koma har Hajara. Da haka su malam ma shekarar da ta wuce sai da suka je suka sauke. Shi dama baba ya je ya kai matan shi. Ranar har wajen ƙarfe 11:30 muna falon ana ta hirar yaushe gamo kafin na miƙe tsaye ina musu sallama. Hajara ta kwashe kayanta ta kai ɗakin bayan ta kai Suhaima ta kwantar a ɗakin yaya. Yaya ya taya ni kwaso kayana muka kai ɗakina. Yana zube kayan akan gado ya juyo ya janyo ni jikin shi ya nutsa kan shi cikin gashin kaina na yar dariya tare da zagaye hannuwa a bayan shi. Ya ce, "Ya kike a beban mu? Hope ban matsa miki ba." Na yi ɗan murmushi, dukan mu lafiyar mu lau, ya tafiyar taka? Ya ce, "Alhamdulillah, mun samo fiye da abin da muka je nema." Na ce, "To madalla, haka ake so." Mun ɗan jima haka kafin na ɗago kaina na kalle shi. Kafa tsai da Hajara da jira, na san ita ma ta yi kewar ka, sai da safe ko? Ya ce, "To, wato har kin gaji da gani na kenan." Na yi dariya ina kama baki, ni har na isa in ce na gaji da kai. Ban ƙi mu dawwama a haka ba, amma ba na so mu shiga haƙƙinta ne ko kaɗan. Ya ce, "To shi kenan, sai da safe." Na ce, "Sai da safe, ku tashi lafiya." Ya wuce gaba na bi shi a baya, a bakin ƙofa ya juyo. Ya manna min sumba a goshi sannan ya juya ya tafi. Na yi murmushi kawai tare da girgiza kaina. Mai da ƙofar na rufe tare da murza mukulli, shirin kwanciya barci na yi, na kashe wuta na bi lafiyar gado. Alhamdulillah, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin littafin nan mai suna A Zato. Marubuciya Jidda Lawal ta ƙara da cewa ina fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ya sa kuma mu amfana da saƙon wannan littafi da yake ɗauke da shi, kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana. ‘Yan uwa, ni ma dai duka-duka a nan nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya, da fatan Allah ya saka wannan marubuciya da mafificin alkhairi. Abubuwan da suke ciki masu kyau Allah ya ba mu ikon bin su, waɗanda suke kuma marasa kyau Allah ya ba mu ikon yin fatali da su. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya, sai mun haɗu a sabon labarinmu na gaba insha Allah.